Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yaba masa, muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinmu na raunana, muna neman gafarar Allah a matsayinmu na masu taƙaitawa da saɓo da aikata zunubai, muna neman shiryar Allah a matsayinmu na masu zamiya su sake hanya. Muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah, muna ƙara tawakkali da dogaro a gare shi, wanda fa Allah ya shiryar da shi ba wanda isa ya ɓadda shi. Hakanan duk wanda Allah ya ɓadda shi, to ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, godiya da yabawa ta Allah ne, isa da fankama ta Allah ce, shi kuma Allah na a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaidawa, lallai shugabanmu Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, zaɓaɓɓe ne na Allah, manzo ne na Allah, badaye ne na Allah. Shi ne farkon wanda suke rigegeniya zuwa ga aikata alkhairi. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabansa da khalifofin nan nasa masu albarka guda huɗu shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da sahabansa gaba ɗayansu wanda suka kiyaye dukkan lokutansu da rayuwansu wajen tafiyar da shi akan ɗa'a wa Ubangijinsu, da dukkan tabi'ai da tabi'u tabi'ina da duk wani musulmi nagartacce na kirki salihi duk inda yake a cikin saƙon duniyan nan, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da shi har izuwa ga ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da ƙima, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari haɗuwanmu a wancan juma'a, kuma har ya mana ni'iman ya ƙara mana rayuwa har na kwana 7 muka sake haɗuwa a yau. Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin kwana 7 nan salloli nawa kai, ruku'i nawa kai, sujada nawa kai, hailala nawa kai, tasbihi nawa kai? Ka gode wa Allah. Akwai wanda bai samu ma wannan daman ba. Mun gode wa Allah bisa wannan ni'imar ta tsawaita rai, ta ba da lafiya, ta ba da dama kuma aka sake haɗuwa a wannan juma'a tamu ta 12 daidai ga watan Sha'abana na wannan shekara da muke ciki ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 26 ga watan uku na shekarar Nasara 2021. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja, juma'ar za ta tattauna akan albishir da manzo Allah yake wa sahabansa idan watan Ramadana ya gabato, kuma yakan musu albishir ɗin ne a cikin watan Sha'aban, saboda daga shi ɗin sai watan Ramadana. Wani irin albishir manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi wa sahabansa? Wani irin jawo hankalinsu yake yi? Wani irin umurni yake musu? Menene kuma yake hane su? Waɗannan abubuwa su ne abin da juma'an tamu ta tattaro mana da izinin Allah. Ya ku bayin Allah masu albarka da daraja da kima, ya ku ‘yan uwa musulmi masoya, ina muku wasiya a matsayinku na masu sauraro, da ni da kaina a matsayina na mai magana a wannan rana ta juma'a mai albarka, akan wannan bigire na mimbari cikin wannan ɗaki na Allah mafi soyuwan waje a doron ƙasa a wajen Allah. Ina kira da babban murya, ku zamanto masu tsoron Allah.
A ɓoye, a zahiri, a bayyane, kuma a ko'ina. Yanda kake cikin jama'a ba ka iya abu, a same ka lokacin da ka kaɗaita daga kai sai ba mai kallon ka sai Ubangijinka, a same ka ma haka. In ba haka ba ka fi jin kunyan idon mutum da daraja shi sama da na Allah. Mutum ya ji tsoron Allah, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun karim. Wanda suke tsoron Ubangijinsu a ɓoye inda ba mai ganin su, idon ɗan adam baya ganin su, to suna da wata irin gafara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mumini a cikin mutane ba irinka, maɓarnaci in ka kaɗaita inda ba mai ganinka sai Allah, maɓarnaci irinka babu, to wannan ba a yi dabara ba, ba a yi dabara ba, hikima ta ɓace maka. Saboda haka ya an wana musulmi, mu lizimci tsoron Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya. Mu zamanto masu ji idan Allah ya kira mu, mu zamanto masu ɗa'a da biyayya da ladabi ga umarnin Allah. Sannan ku sani, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓo waɗansu lokuta a rayuwan bayinsa, ya zaɓo waɗansu lokuta a duniya, rayuwar duniya, sai ya sanya su masu tsada, masu daraja sama da wasu lokutan. Sakamakon darajan nan, to duk ibadar da aka yi a ciki su ma sai su zamanto tana da daraja da lada mai yawa. Allah yana haka ne domin bayin Allah su samu abin da ke ingiza su na ƙara kusantan Allah. Idan aka ce ga wani lokaci mai falala ya zo, to sai kaga kowa yana shiri yana zage dantse don taron wannan ranan, ya ƙara kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Can idan aka sake shi ya ɗan huta, idan aka ga yana ɗan baya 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 yana sanyi sanyi, to sai kuma sai Allah jefo wani rana shi ma mai albarka, a ce gobe rana kaza ko saura kwana 3, sai ya ƙara giya, ya ƙara himma, ya zaburar da mutum. To ni sa'i sai kaga wani ya dace a irin waɗannan lokuta masu albarkan, Allah ke ɗaukar ransa. Sai kaga ya koma ma Allah a cikin lokuta masu daraja, a lokacin da ake aiwatar da ibadu masu daraja da albarka. Kaga an samu kyakkyawan cikawa, an dace. To haka Allah Maɗaukakin sarki ke wa bayinsa. Ko mota kake tuƙa ka kwale ta ta zo wani gaba kuma sai kaga ta ƙara fisganka, sai a ce ai ta shiga giya tu ne. Nan ma kana kwale ta sai ta kai wani gaba, sai kaga ta daɗa fisganka, ya ce ta shiga giya 3 ne, yanzu za ka ganka a Kano. Wannan shi ma ɗin yanzu sai ka ganka a aljanna. Kana ibadar, kana ibadar, kana ibadar, sai ka haɗu da wani lokaci da Allah abin nan, sai ka ga ya ƙara fisganka, ka ƙara himma kawai. To da haka da haka ya kaga ka jira aljanna. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ya ƴan uwana musulmi, da Allah ya fifita waɗannan kwanaki ya ɗauke su da daraja, sai ya nau'anta ibadun masu ma daban-daban, ibadan ma nau'i-nau'i, yanda lokutan ma suke nau'i-nau'i. Waɗansu kawai a mako rana ɗaya ne, ranar Alhamis. Wani kuma ya kaya kwana 30 irin Ramadana, kana ta bugawa mamana. Wani kuma kwana 3 a wata. Wani kuma a ce maka Tasu'a da Ashura kwana 2 kawai. Wani a ce maka azumin ranar Arfa rana ɗaya kawai za ka yi. Wani kuma sai a kawo maka shi ka yi ta fama kana ninkaya har kwana 30. To haka Allah Maɗaukakin sarki ke kawa. A yi ta girba, a yi ta ɗiba, a yi ta girba, dare da rana, safe da yamma, har kwana 30. Babu shakka za a girbi alheri. Za a girbi alheri, ‘yan uwa musulmi. Bayan an girba kuma Sai Allah kuma ya zo ya wanke ka daga zunubai. Irin waɗannan lokutan sai su zo su narkar da zunubanka. Bayan ka ɗiba ka kamfata, sai ya zo ya narkar da zunubanka, ya wanke ka tsaf. Na uku, sai ya ƙara ɗaukaka darajanka, ya ƙara ɗaukaka darajan. Yanzu ka fisgu zuwa ga Allah, alhalin da kana tsutsukewa, shaiɗan yana ɗan janyo ka, sai ka ga waɗannan sun harba ka, ka kusanci Allah. Allah ya hukunta, ya ƙaddara, ya shar'anta mana nau'in ibadan da za a yi waɗannan kwanakin, kuma ya sauƙaƙa su. Allah baya gushewa a kowane lokaci, a kowace daƙiƙa yana kwararo mana ni'imominsa da alkhairansa da albarkatunsa. Duk lokacin da wani zamani ya zo aka ɗiba, sai wani ya maye gurbinsa. To wannan shine sirrin cewa ba a halicci ɗan adam da aljani ba sai dai don ibada. To wannan ya nuna maka eh lallai daga wannan ya zo sai wancan ya zo, daga wancan ya zo sai wani ya maye gurbinsa. Kullum za ka ga kawai kana ibada. Ashe sirrin dama samuwarka shine bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya yi ta bautawa Ubangijin shi iya rayuwarsa. Allah ya ce wa abud rabbaka, kai ta bautawa Ubangijinka babu tsayawa, hatta ya atiyaka yaqin, har ranan da mutuwa ta haƙiƙa za ta zo ta damƙe ka, mala'ikan mutuwa ya damƙe ka. Waɗansu daga magabata suna cewa wato shi musulmi, ayyukan ibadan musulmi ba su da ranan tsayawa sai ran da numfashin shi ya tsaya. Domin ko zaune kake, bismillah, subhanallah, kana ibada. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, babu shakka idan Allah ya raya ka, ya tsawaita rayuwarka, ya baka lafiya, ya baka dama, har ka samu irin waɗannan lokutan suka riske ka kana raye, irin su Sha'abana, su Ramadana, to kai ma sai ka zage dantse. Lokuta ne na zage dantse ƙwarai da gaske, da amfani da su da moransu. Ka rage harkokin da ka saba yi, ka ba ma irin waɗannan lokutan masu zuwa su gushe, ka ba su muhimmanci. Ka ɗan sassauto daga rayuwar duniyar, ka ɗan sassauto daga harkokin kasuwanci, ka sassabo lokutanka da kake bawa wurin sana'anka, da lokutan da kake bayarwa suna tafiya. Duk lokacin da irin waɗannan lokuta masu albarka suka zo, to sai ka sassabo, ka sassabo, ka sassabo daga cikin lokutanka na rayuwanka, ka riƙa ba ma irin waɗannan lokutan, ka tara lokutan a kansu saboda albarkan da yake cikinsu. Ka tsara wa kanka ga lokacin karatun Ƙur'ani, ka tsara wa kanka ga lokacin tasbihi, ka tsara wa kanka ga lokacin nafilfilu, ka tsara wa kanka ga lokacin jin tafsiri, ka tsara wa kanka lokuta masu kyau, saboda in sun wuce sai wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa. Kaga waya ka jingine ta, ka ce ba lokacinki ba ne yanzu. To duk irin waɗannan zage damtse ake yi, tsari ake yi yanda za a more su. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, a samu ko mutum yana farin ciki da zaƙuwa daga Ramadanan bara, daga Sha'abanan bara, Sha'abanan bara ɗin nan zuwa na yanzu da muke ciki. Ka ɗauki alƙaluma gun likitoci, ka je asibitoci, ka je gun masu tsaron makabarta, ka je gun ‘yan uwa da dangi na jama'a da makwabta, ka ɗauki alƙaluman waɗanda Allah ya nuna musu wancan Sha'abanan bai nuna musu wannan ba, ka ga dubbai nawa aka rasa. Sai ka ga kaman kai kaɗai ne ma Allah ya tsawaita ranka ma ka ga wannan ɗin. Ka ɗauki alƙaluman ƙididdiga, ka tambayi wanda suke da lafiya a wancan Sha'abanan, Daga lokacin zuwa nan, marasa lafiyan da ba za su iya wannan ɗin ba, sun yi wancan amma ba za su iya wannan ba. In aka ajiye maka miliyoyin mutane, sai ka ga kaman kai kaɗai Allah ya ba wa lafiya ka ga wannan. Ka ɗauki alƙaluma ka tambaya wanda suke da dama a wancan sha'abanan ba su same shi a wannan ba. To wallahi za ka ce kai kaɗai Allah ya ba wa dama. Sai ka ƙara gode wa Allah. Kaman kai kaɗai aka tsawaita ranka, kai kaɗai aka ba wa lafiya, kai kaɗai aka ba wa dama. Wai waɗancan dubbai da suka mutu da ba su ga na bana ɗin nan ba, kai Allah ya tsare ka kaga bana ɗin. Wai babu hikima ne ba za ka yi tunani ba? Ka ce a'a, to me yasa ni aka tsawaita rayuwata? Don ka ƙara girbe alkhairi, don ka ƙara ɗiba. Me yasa aka hana waɗancan aka bani, aka ɗau rayukansu aka barnawa, aka sa musu rashin lafiya ni aka bani lafiya, aka hana su dama ni aka bani? Ashe ba wani abu ba ne Allah yake nufina da shi alkhairi? To Allah ya hana wasu ya baka, sai ka zo ka hana kanka kai ma? Ka yi wa kanka adalci? Ba ka yi wa kanka adalci ba. To shine Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu khairun mimma yajma'un. Ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa ya samu irin waɗannan lokuta na alkhairi, to ka nuna musu farin cikinsu ya fi ninkuwa, su fi yawaita farin ciki don samun irin waɗannan lokutan, ba wai don abin da suka tara ba. Ka fi murna idan ka riski irin waɗannan lokutan, ba wai ka fi murna lokacin da ka tara abun duniyan da za ka mutu ka bar shi ba. To shi ne manufa ya ‘yan uwana musulmi, sai a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki yana ninninka ladadaki a irin waɗannan ayyukan. Daga cikin waɗannan lokutan masu albarka da daraja da kima shine watan Ramadana da yake nan yana sanda, yana sanda, yana takowa daga inda ya fito. Yau kwanan shi 12 yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa, yana dab da mu. Saura kwana 17 ya iso mu nan. Sanɗan nan da yake yi ana sanar mana don yadda za ka tare shi. Kuma abun mamaki, sai ka ga waɗannan kwana 17 da suka rage, idan har 29 ne watan Sha'abana ya ƙare, to idan aka kawo maka alƙaluman wanda ba za su gan shi ba sai ka yi mamaki. 17 ɗin nan da ya rage. To saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, duk lokacin da ka samu lokaci mai albarka ka morace shi, shine na ƙarshen ka watakila. Shaiɗan zai iya zuwa ma wani ya ce kai me na azumi yanzu ka wahalar da kanka, ka bari ga na Ramadana na farilla na zuwa. Me na sallolin dare yanzu ka bari ga na Ramadana na zuwa, a yi tarawihi, a yi tahajjudi. Me na kaza, me na kaza. To ya ka samu ashe su ne duk kwanakin da suka rage maka a duniyan kenan. Daga nan ɗin zuwa Ramadana ba za ka ga Ramadana ba. To mai hikima idan lokaci ya zo mai a buga, in an mori wancan, wancan ɗin ma ya zo shi ma a ɗora. Nurun ala nurin, alkhairi kan alkhairi. Mutum baya ƙoshi da alkhairi, ai ta yin shi. Ya ‘yan uwana musulmi, watan Ramadanan nan mai zuwa to wata ne kacokan mai albarka, wanda dukkan ƙur'anin Allah a cikin shi aka saukar. Duk wata shiriya da ta zo wa ɗan Adam cikin watan Ramadana ya sauka. Duk waɗansu ayoyi da suke bayyana wa mutum tsarin rayuwarsa ta duniya da ta gobe kiyama, da yadda zai ribaci rayuwarsa ta duniya da gobe kiyama, Duk cikin Ƙur'ani ya zo, kuma gaba ɗaya a Ramadana ya sauka. Ramadana yakan zo maka a matsayin baƙo ne, shi matafiyi ne, yakan zo bayan wata 11. Yana daga cikin imani da manzo Allah ya nuna, in kai baƙo ka girmama shi, in kai baƙo ka girmama shi. Galibi baƙo in ya zo kwana 3 ne yake yi da mutum ya tafi. Amma baƙo na Ramadana baƙo ne mai ci da ɗan gari, baƙo ne da in ya zo shi ne mai baka alherin, baƙo ne da in ya zo daraja kake samu. Saboda wannan alkhairin kada ka gaji daga girbansa, sai aka ce maka kwana 30 baƙon. Kaga in na mutum ne maka kwana 3, kai ne kullum za ka sayo tumatir, ka yo cefane. Baƙo na kai wata, yana kai maka kwana 5 fa kana fara canja miya. Kana ta, saboda kar ma ya wahalar da kai, aka ce yayi kwana 3 yayi gaba. Amma na Ramadana da yake kai kake moransa, ka samu albarka, ka samu gafaran zunubai, a ‘yanta ka daga wuta, a yi maka kaza, Allah ya ce ya zauna kwana 30 tare da kai. To irin wannan baƙon kullum rabawa yake, ba a bacci. Ka wuni da shi, ka kwana da shi, ka ɗebe kewa da shi, a kowace daƙiƙa kana tare da shi. To nan ne za ka tatsi duk abin da ya zo da shi. Yana zuwa baƙo ne mai albarka, baƙo ne mai daraja da karamci. Ana taran shi ne da farin ciki da jin daɗi da murna da godewa Allah, cewa ka godewa Allah da ya tsawaita ranka har baƙon na ya zo ya riske ka. Idan aka ji mutum ya tari Ramadana da ɗaurin fuska, irwa yau Allah mun shiga uku, yanzu ba cin abinci, yanzu ba walwala, yanzu ba kaza ba kaza, to akwai matsala a imani. Saboda haka ga wanda Allah ya tsawaita ransa ya riski wannan watan, to ya gode wa Allah subhanahu ta'ala sosai, ya san yana cikin wanda Allah ya yarda da su, ya zaɓe su don wannan aikin. A roƙi Allah taimako, domin lokacin da za ka girbi wannan alkhairin, to shaiɗan shi ma yana nan ya yi ɗamara da rundunansa da jama'ansa sai sun haramta maka. Yana ganin yau kana shekara 10 a tarkonsa, kullum fatan shi ko yau ko gobe ka mutu ka shiga jahannama. Shi shaiɗan tsarinsa kenan. Sai ya ga fa in yayi sakaci a wannan watan kawai, ana iya gafarta maka duk abin da kai na shekara 10 nan, wato ya sha wahalan banza kenan. To zai ɗaura ɗamara ya zo maka ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, ta sama, ta ƙasa, sai ya gaba ka ribaci wani abin da za ka yi Allah ya gafarta maka ya sa ka aljanna ba. To dole ɗamara ake rundunan shaiɗanu da rundunan Allah subhanahu wa ta'ala. Kana dannawa ka je, suna dannawa su komar da kai. To shi yasa ake cewa ana zagi dantse. Manzo Allah yakan bar iyalai da gida ma gaba ɗaya zo ya tare a masallaci don fafatawa a filin daga. Don filin dagan cin Ramadana nasararsa a masallatai ne. To saboda haka nan ne battlefield ɗin, nan ne filin dagan, nan ne wajen itikafi, nan ne wajen tarawihi, nan ne wajen tahajjudi, nan ne wajen tafsiri, nan ne wajen shan ruwa, nan ne, nan ne, nan ne, nan ne ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, a roƙi Allah ya taimaka ya agaza, duk wata nasara sai ta Allah ne. Sannan kuma a roƙi Allah bayan an yi aikin Allah ya karɓa. Subhanallah, akwai wanda zai aikin a fafata gaba ɗaya, Amma kaga ya waye gobe kiyama ko ɗaya ba a karɓa masa ba. Sakamakon wahalan da aka yi, sakamakon yunwan da aka ji, sakamakon hana ido bacci da aka yi, kawai babu komai a wajen Allah. Wannan kuma waɗansu dalilai ne ke sabbaba mutum haka. Ba aikin ba ne, karɓan ne. Ba aikin ba ne, karɓan ne. Sahaban manzon Allah salsala idan Ramadana ya tunkaro, sukan roƙi Allah na farko ya tsawaita ransu ya nuna musu. Na biyu, in ya nuna musu, su roƙi Allah ya ba su lafiya na aiki. Idan sun yi aikin, sai su roƙi Allah ya karɓa musu. Wani sai ka ga Allah ya tsawaita rayuwar shi, ga Ramadanan gashi, amma akan gadon asibiti ya yi, bai samu aikin ba. An tsawaita ran, amma ba Allah bai ba shi daman aiki ba, ya jefa masa rashin lafiya. Wani kuma an tsawaita ya yi aikin, amma ba a karɓa ba, ba a karɓa ba. Sai an je gobe kiyama ana kishin wannan aikin a galada, sai a samu babu komai a shi. Allah Ubangiji ya tsare mu da wannan asarar. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, abinda ke sabbaba mutum irin wannan asarar, wataƙila ya yi azumin a irin wani salon da ba haka annabi ya yi ba, ko ya yi azumin bai tsare harcensa ba, ya yi azumin bai kame harcensa daga saran mutane ba, da cin mutuncin mutane, da cin zarafin mutane, da ƙila waƙala, bai tsare ido ba, bai tsare ƙafa ba, bai tsare kunne ba. Duk shi ke kawo wannan asaran. Ka tsare ciki kawai, ka nisanci iyali, ba shi bane azumi. Manzo Allah ya ce ka zauna ka yi da mutum kawai gara ma ka ɗau abinci ka ci a Ramadana. Yi da wani ma kawai. To wannan in ka duba ayyukanmu ne, sai ga wanda Allah Ubangiji ya tsare. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin da Ibn Khuzaima da Baihaqi ya ruwaito daga Salman, Allah yarda da shi, ya ce manzo Allah sallallahu ya tara mu wata rana da Ramadana ya gabato cikin watan Sha'abana, a kwanakin ƙarshe na watan Sha'abana, manzo Allah ya tara su, ya lecturing ɗinsu, ya musu muhadara, ya musu huɗuba. Ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad azallakum shahrun azimun mubarak, ga wani wata mai girma mai albarka ya lulluɓe ku, zai zo ya muku inuwa, ya muku lema, kowa ya daure ya shiga ƙarƙashinsa. Wata ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai dare guda ɗaya a cikin wannan watan wanda ibadar wannan daren kawai in ka dace Lailatul Qadari za a baka ladan wanda ya ibada na shekara 83. Darensa guda ɗaya shine daren Lailatul Qadari, a Ramadana yake samuwa. Ya ce musu azimtan wannan watan na Ramadana fa farilla ne, kada wani ya ɗauka nafila ne kamar sa kai, to farilla ne, wajibi ne, tilas ne ka azimce shi. Tsayuwan darensa kuma wannan nafila ne. Tahajjudi da su tarawihi da ake yi da su asham, manzo Allah ce wannan nafila ne, sa kai ne, Allah bai wajabta wa mutum ba. Salloli biyar ɗin da ke cikinsu na kullum ɗin nan da ka saba yi, su ne har a Ramadanan da wanda Allah zai tambaye ka gobe kiyama. Amma sauran nafilifilu da ake yi, manzo Allah ce wannan sa kai ne, nafila ne. Abin da ke wajibi manzo Allah ya faɗa, abin da ke nafila ne ya faɗa musu. Ya ce fa amma ina ga muku wani abu, watan Ramadana wata ne na masu haƙuri. Bi ma'ana yana nuna ce masu haƙuri ne suke ribatansa. In baka da haƙuri to baka da ribarsa. Duk wani abu a duniya baka cin nasara a kansa sai ka haɗa da haƙuri. Ala innan nasra ma'as sabri. Aljanna nan da muke nema, ‘yan uwana musulmi, sai an haɗa da haƙuri. Sallolin nan da muke sai an haɗa da haƙuri. Duk wata sana'a da kake sai ka haɗa da haƙuri. Ran da mutum ya ƙi haƙura fa, ya ƙi haƙura wa abu, to zai faɗa akasi, zai faɗa akasi. Manzo Allah ya faɗa mana neco ɗabi'ar Ramadana sai fa an haɗa da haƙuri. Ka sha yunwa, Rana ta lagwanta ka, an sha ruwa yanzu yanzu, jiki ya lagwance, gaɓoɓi sun abin nan, a ce yanzu an tada sallan asham, za a je tarawihi, a je a dawo a koma a ɗanci, a ce za a dawo tahajjudi a yi awa 2 ko 3 ana sallolin dare, a ce kuma za a je tafsiri, a ce a zo a yi kaza, a zo a yi kaza. Manzo Allah ya ce wata ne gaba ɗaya ba a ribatansa sai an haɗa da haƙuri. Shaharu sabri, ya ce domin haƙuri bai da sakamako sai aljanna. Duk mai haƙuri bai taɓa asara a nan duniya ko gobe ƙiyama. Duk wanda ka gani aljanna to wallahi ya yi haƙuri. Haƙuri ne ya kai shi can. Ya yi haƙuri wajen kamewa daga barin saɓon Allah, yana sha'awa amma ya kame, ya yi haƙuri. Yana son dukiya, ya yi haƙuri ya ƙi ya taɓa na haram. Yana son bacci, ya yi haƙuri ya hana ido bacci, ya tashi ya yi sallah. Yana son cin abinci, ya yi haƙuri da abincin, ya tsare cikinsa don ya samu ladan Allah. Duk abin da ka ga mutum a aljanna, haƙuri ne ya bashi. To haka watan aljanna. Manzo Allah ya ce abu na biyu, shaharul muwasat. Watan Ramadana wata ne fa na taimakekeniya. Ɗan ɗebo ka bama wannan, ɗebo ka bama wannan, ka leƙa wannan yana da kayan buɗe baki da iyalansa, wannan yana da na suhur kuwa, in an ɗau azumin nan wannan irin sana'an za ta taimaka ma wani. Ina masu tura wulbaro za su iya da rana a Ramadana? Ina masu tura kuran ruwa za su iya su tura shi daga nan zuwa Murtala Muhammad Square? Za su samu dama? Ramadanan zai bar su? To ire-iren waɗannan, kai ga wannan, kai ga wannan, kai ga wannan. Manzo Allah ya ce wata ne na taimakekeniya, a yayyafa wa juna, a ɗebo a bama wannan, a bama wannan. Domin ayyuka masu wahala ga talakan da ke wahala ya samo ba zai iya su a Ramadana ba. Mai tonon rijiya zai iya, mai fasa dutse zai iya ɗaukan guduma ya je nan ya ta dukan dutse yana ɓaɓɓalla shi a Ramadana. Shi guduman kanshi dakon shi za a iya, balle ma a buga dutse da shi. To sai fa an taimaka. Wani dakon siminti ne sana'an shi, su sauke tirela gaba ɗaya a ƙasa siminti ko buhunan masara. To manzo Allah ya ce irin waɗannan fa sai an yayyafa musu, a sassauƙa musu, a sauƙaƙa musu don su samu su yi azumin. To ballantana musulmi abun mamaki ce zai amfani da shi ɗin kuma don tsawwalawa? Abun mamaki, abun mamaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabai wata ne na ƙara arziki. Allah yana ƙara wa bayinsa arziki a ciki, gwargwadon yadda ka mu'amalance shi. Ya ce wata ne na garaɓasa, duk wanda ya ciyar da mai azumi abu ya bashi, ya ciyar da shi, to za a bashi kwatankwacin mai ladan mai azumin, ba tare shi mai azumin an rage shi da wani abu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ne kuma wanda Allah ke amfani da shi wajen gafarta zunuban bayinsa gaba ɗaya. Wata ne da ke ‘yanta mutane daga wuta. In ka ji an ce ‘yantawa, dama kai ɗan wutan ne, dama kai ɗan wutan ne. Ba a cewa na ‘yanta bawa sai da ya tabbata bawan ne tukuna kake ‘yanta shi. Ai kana ‘yanta mai ‘yanci ne? Ina wutan ta tabbata a kansu, in ji manzon Allah kawai. Amma a azumin nan ake dudduba, ake fidda su. Yanda shugaba ko gwamna zai je prison, yana shiga sai kaga an ce wane sunan shi ya faɗo cikin wanda aka yi wa afuwa. Afuwa. To duk a watan ne manzo Allah yana bayyana wa sahabai darajar watan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabai suka ce to ya Rasulallahi, muna da damuwa. Kace wata ne na ciyarwa, a samma wannan, a samma wancan, a ɗebo a bama wancan.
Ya Rasulallahi, ka san yanayin rayuwar ba duka ba ne fa muke da shi. Ku duba sahabai fiyayyun al'umma. Ko shi manzon Allah ana kwana 60 ba a dafa abinci a gidan shi ba. Ya ce ba duka ba ne ya Rasulullah muke da shi. Wannan ladan kenan zai kubuce mana. Tunda in ka ciyar da masu azumi suka yi buɗe baki da wani abun hannunka, za a baka kwatankwacin ladansu. Ya Rasulullah, ba mu da shi, saboda haka ladan nan ba za mu samu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ladan yana samuwa ko da kurɗi ɗaya ne na nono. Ka ba mutum nono kurɗi ɗaya ya ƙare, kurɓa ɗaya ya ƙare, lada yana tabbata. Ya ce ladan na yana samuwa ko a ƙwayan dabino guda ɗaya ka ba wa mai azumi. Ladan na yana samuwa ko a ɗaurin ɗan zoɓo ka ɗaure, kai ma ana shan ruwa ka zo ka aje zoɓonka. Kada ka yadda in ana shan ruwa, an haɗu a masallaci ana shan ruwa, zo ka watsa dabinonka ko ƙwaya 5 inda ake ci. Kada ka yadda kullum kai ka nuna kai baka da shi sai dai a baka, kai ma ka nuna kai ma kana gasa wajen son aljanna. Ai mutum kullum yana fata Allah ya cire shi cikin masu karɓa, ya zamanto shi ma wata rana cikin masu bayarwa. Duk yanda ake aiki alkhairi jefa naka. Ku tuna fa man ya amal mithqala dharratin khairan, ƙwayan zarra fa in alkhairi ne Allah zai baka ladan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shayar da mai azumi ranar tashin kiyama, in ji manzo Allah ce zan shayar da kai daga ruwan alkauthara, tafki na wanda ba za ka sake yin kishi ba a filin kiyama sai lokacin da aka shiga aljanna. Mun san za mu tashi a filin alkiyama, za a tashi ranar tashin alkiyama daga kaburburanmu. Ba za ka tashi da abinci a ciki ba daga kabari, dama ka riɓe ka zagwanye. In za a dama da halitta ka tashi a filin kiyama ba tuwo fa a ciki, ba ruwa a ciki, ba kunu, babu wani abu. Mutum zai ci abincin dare ya make tuwo sosai samobita, amma wai ‘yan baccin awa 4-5 da zai yi, wai da sassafe ka ji ana kwarabniya a kicin wai za a yi breakfast, wai har wannan ya narke. Ba abin da ake tasamma da safe sai kawai za a karya. Ɗazu-ɗazu ya ci abinci, wani 12 ma yake ci in ya dawo daga hira. Amma he ka ji wai waɗannan awai hudun har abincin nan ya narke an neme shi an rasa. Ina ga wanda ya shekaru dubbai a kabari, kana expecting za a tada shi filin kiyama ya tsaya da abinci a ciki, da abin sha a ciki? Za a tashi cikin bala'in kishin ruwa da yunwa ne. Haka za a fara tafiya, ana tafiya a je filin alkiyama cikin kishi. To manzo Allah ce zai keɓance mumunai su sha daga alkausaransa. In suka sha, to har a gama abin da za a yi a filin alkiyama musulmi mumini ba zai ji kishi ba. Kafirai ne a rana babu, ba abin sha. Ran kiyama ina za ka ga rafi ko ka ga famfo ana ta abin nan, babu, duka sun tafi. Wa idhal biharu sujirat, teku da rafukan duk an yi converting nasu an mai da su garwashi, in ji Allah. Ba inda za a sha ruwa. To manzon Allah ya ce ranan zai amfani ga masu ciyar da masu azumi, masu shayar da masu azumi, to ranan zai amfane su. Don kai ma za a shayar da kai daga alkauthara ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin fa'ida. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sauƙaƙa wa musulmi ya samu daman ya yi azumin nan cikin natsuwa, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya ‘yanta ka daga wutan jahannama ya sa ka aljanna. Amma ya zamanto musulmi ya takura a azumin nan, kai ne dalilin takuransa, ka takura masa wajen cin abinci, takurawa wajen tsawwalawa, takurawa da matsawa yanda bai ji daɗin azumin nan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafhumul mukhalafa yana nuna cewa ba kai ba aljanna. Duk abin da zai taimaka Wa ɗan uwanka musulmi ya yi walwala, ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, ka yi masa. Tura mai abinci a gida, ya yi tunani cewa alhamdulillahi, ni kwana 10 zuwa 20 na Ramadana da izinin Allah ban da damuwan abin da zan ci da iyalina, masallaci zan riƙa wuni insha Allah. Alhamdulillah, ban da matsala wajen na cefa ne, wane ya taimaka mun da kaza. Kana bashi kawai ya gama lissafi kawai, shi fa yanzu shi kenan Ramadana masha Allah bai da matsala. Ya ɗan lissafa ya ware na tsamiya, ya ɗan lissafa ya ware na ƙosai, ya ɗan lissafa ya ware na siga, ya ɗan lissafa ya ware na gero, ya yi total kawai. Wannan abin da ka bashi zai taimaka masa kwana 20. Sai ya ga wallahi ba wanda yake da ni'imar duniya irin shi. Masallaci za ka gan shi throughout kawai, bai tunanin wani abu a gida. Yana son ya ji karatu, yana so ya yi nafila, kai ne sila. Amma yana tunani ba abin da za a ci in ya koma yanzu da daddare nan da iyalansa. Yana tunani ba abin da za a yi sahur da shi yau da shi da iyalansa, ko bai da sisi. Kuma yana so ya yi karatu, kuma yana so a yi sallah da shi. To jama'a, shi yasa manzo Allah ce wanda ya sauƙaƙa wa musulmi a wannan watan, Allah zai sauƙaƙa masa duniya da lahira. Sauƙin shine ka je aljanna, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya sanya mu a ciki. Ka ɗan jefa mai yadi, ha, ya ga ranar idi fa shi ma za a buga da shi da iyalansa da yara, bai da matsala. Ka yaye mai wata damuwa. Wallahi wani ya ga kawai yadin shi ya ɗinka, ko ya yi ke fa shi dai kawai ya samu kayan sallah, shi ya ɗinka. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Laci duk alherin da kai a Ramadana ina sane da shi, in ji Allah. A taimaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce watan Ramadana farkonsa rahama ne, tsakiyansa gafara ne, ƙarshensa ‘yantawa ne daga wuta. Annabi ya ce duk wanda ya samu Ramadana ya riƙe abubuwa guda huɗu, ya riƙo da su ƙam. Na farko shine guda biyu su ne za ku samu yardan Ubangijinku da su, shine shahadatu Allah ilaha illallah. A riƙe kalman shahada, bi ma'ana duk abin da kalman shahada sharuɗanta da kaɗaita Allah, da raba ka da shirka da bokaye da ‘yan tsubbu da mushirkai da duk wani abun da ka san haɗa Allah da wani ne, la ilaha illallah ta hana ka kiyaye shi. Kar ka shiga Ramadana kana mai shirka da Allah, kana tsuguna gaban boka. Har yanzu Ramadana ya shigo kana tsuguna gun ‘yan tsubbu, ko kana tsubbu, ko kana zuwa a Maka, ko kina tsubbu, ko kina kai sunan wata, ko kana tsubbu, ko kai kana kai sunan wani abokinka. Kada ka yadda Ramadana ya shigo ya tarar da kai, kar ka riƙe wannan. Na biyu, yawaita istighfari. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ka tabbata, in ji manzon Allah, kan Ramadana ya wuce sai ka zaɓi waɗansu zunubai da za ka ce wa Allah na yi alkawari na basu. Biyu kenan. Na uku, in ji manzon Allah, shine Ramadana ɗinnan duk lokacin da za ka yi addu'a ka roƙi aljanna. Ka riƙa roƙon aljanna, Allah ka sa ni aljanna, Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna. Na ƙarshe ce ka riƙa neman tsari daga wutan jahannama. Ya Allah ka raba ni da wuta, ka kare ni daga wuta, ka kare ni da jahannama, ka kare ni. Kullum in ji manzo Allah, roƙe shi aljanna, ka nemi tsari daga wuta. Duk alherin da ka roƙi Allah fa baka sa aljanna ba da sauran rina a kaba. Duk sharrin da ka nemi Allah tsare ka daga gare shi, ba wutan jahannama a ciki da sauran rina a kaba. To a roƙi aljannan nan, dama za a buɗe ƙofofinta. A nemi tsari daga wutan jahannama, a nemi tsari ga Allah daga wutan jahannama, dama za a kulle ƙofofin. Waɗannan su ne abubuwan da manzon Allah ya yi wa sahabansa a bayani game da watan Ramadana, haka yi lecturing ɗinsu. Ga saƙon nan nima na isar, muna roƙon Allah Ubangiji mana albarka. Allah nuna mana wannan wata mai albarka.
Ya sanya mu cikin wanda za a karɓa wa in sun yi aikin. Ya sanya mu cikin waɗanda za su ga garaɓasar a nan duniya da gobe kiyama. ‘Yan uwa da da a bara ana tare da su a wannan watan yau babu su, Allah ji kansu ya gafarta musu, kyautata makwancinsu. Amma ta kowace hanya suka tafi, sawa'un ta hanyar ta'addanci, ta hanyar 'yan fashi, ta hanyar rasuwa, ta hanyar corona, ta hanyar kaza, duk matukan dai ba sa raye, muna roƙon Allah ya gafarta musu ya kyautata makwancinsu. Waɗanda suke da lafiya a bara yanzu babu ba su da ita, Allah Ubangiji ya ba su lafiyar. Allah sa kafara ne a gare su. Allah Ubangiji ya wa rayuwarmu albarka. Allah ya warware mana damuwowinmu. Allah ya biya ma kowa buƙatarsa ta alkhairi, ya kare kowa daga abin da baya so na sharri. Ya fi kowa sani tsakanin shi da mahaliccinsa. Rashin tsaro da muke fama da shi da ta'addanci da dabaibaye mu, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana. Allah Ubangiji ya sa mu yi ayyuka a waɗannan watanni na Ramadana wanda Allah zai gamsu da su, ya yadda da su, ya yaye mana dukkan damuwan tsaron da muke ciki, da damuwan zubar da jini, da damuwan halaka dukiyoyi, da damuwoyin cin mutunci, da damuwoyin fargaba da jimami da rashin jin daɗi. Allah Ubangiji ya sa mu yi ayyuka, ya ba mu ikon ayyukan da za mu yi, dukkan arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi ya dawo mana a wannan ƙasa tamu, musamman ma nahiyoyinmu na arewa. Allah jikan iyaye da kakanni, Allah yi wa ‘ya'ya da aka haifa da wanda za a haifa a nan gaba, Allah Ubangiji ya musu albarka. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta alayka tawakkalna wa anta rabbul arshil azim. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.